الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Suratu Zalzalati. Suratu Zalzalati summiyat hadhihi sura bi surati Zalzalati li'iftitahiha, saboda an fare ta bil ikhbari, da ba da labari, an hudusi zalzal qabla yawmil qiyamah. Za a samu tajin tajina kafin a tada kiyama. Qala ta'ala: idza zulzilatil ardu zilzalaha. Waradat tasmiyatuha fi hadithin da'if. Sunanta ya zo a wani hadisi mai launi, isnaduhu amma. Min hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا زلزلت تعدل نصف القرآن. Tana kai rabin Qur'ani. Ladan ta ita kaɗai ta kai rabin ladan rabin Qur'ani. Al-hadith. To ita dai suratu Zalzalatu makkiyya au madaniyya. Wa hiya thamani ayati. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abun da take nunawa, tukhbiru an kayfiyati khurujin nasi. Tana ba da labarin kaifiyan yadda mutane za su fito gobe kiyama. Yadda sifan yadda za a tashi min quburihim lil ba'thi lil hathi ala amal alkhairi. An yi haka ne ga fa lamarin da zai zo don jan hankalin mutane da ɗora su akan aiki na alheri, amal alkhairi mahama kalla. Mutum ya zauna ya ga ya gabatar da abun alheri don gobe kiyamansa, iyakacin iyawansa, ga fa halin da zai zo ya same mu. Wata hadir da gargaɗe an kulle sharrin kazalika. Saboda haka fata haddasati sura alkarima ala thalathati maqasid. Suran ta yi maganan ainihin abubuwa manufofi guda uku. Wannan fata haddasa ita ce maganan ainihin abu na mai taliki. Abu na farko, tarabul ardi. Za a samu girgizar ƙasa yawmal qiyamati. Ƙasa za a girgije ta. Wa dahshatun nasi, za a samu ruɗewan mutane hina idhi. Na biyu, zihabun nasi li mawqifil ardi, mutane za a ɗunguma a tafi inda za a yi hisabi, za a gabatar da mutane li mawqifil ardi, gaba wurin gabatarwa. Nan za a je nan inda za a gaba, za a taru a zauna ainihin junkum gaban Allah. An ce wane wane, nan take ka ga mala'iku sun damƙo mutum. Dama su wannan sun san wanne haka za a damƙo shi, duniya na kallo. Hane la haula wala quwwata illa billah. Lokacin ba ta tashi kake ba, kana ta taka ne, ni kuma ya za a yi? Irin yadda suka taso masa kamar su cinye shi ɗanye. A tawo da shi a zuwa aji a gaban Allah. Ga shi Allah. Gana a ɗauko fayil ɗinsa. A dubo fayil ɗinsa, yana da fayil 900 abin mai 99. 99 sijillin. Mi'a illa wahid. A dinga dubawa, a dinga duba ɗaya bayan ɗaya. Kai, hisabi na in banda ba don Allah ne ya faɗi ba da za a ko daɗe. Ana shekara 50,000. Kuma za a yi har a gama.
Sai ka duba idan muka tara masara a gaban mu dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya. Wata rana wani yan kwana kada sai ganin muna faɗa kan na ƙarshe. Nawa ne, nawa ne. Tun ana jefar da kulakulan nan yara na ɗauka, yanzu kulakulan ake nema. Haka nan yadda aka tara ɗin nan haka za a dinga ɗaukan ɗaya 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 ɗaya. Kwandamo daban-daban muke ɗauka, kowa ɗauka ake na fasawa. Amma shi wannan Allah nake ɗauka guda ɗaya bayan ɗaya, haka za a yi hisabin nan. Wal hisab, daga nan a yi bincike, a duba littafin. Duk abun da ka za ce ga littafi kana ikra kitabaka. Karanta littafi. Kafa bi nafsika alaika hasiba. Kafa hasiban bi nafsika. Ya ishe kai hisabi da kanka, ka karanta ka bawa ka ga makin ɗin kanka da kanka. Zai ko karantu? Ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza an yi. Ga bayanin abin da ga shaida. Ga shaida. Kullum galibanin mukan buga misali da ɓarawo. Misalin ɓarawo ne ya yi sata, ya ce wane ya taɓa ɗaukan kaya, ya ka ɗauki kwan wane kaza a lokaci kaza. Idan baki ya saba da ƙarya, yanzu nan wannan ƴar kwanan can ba wani ne a wurin daga cikin malaman cawai kuna wurin. Bukhari baya nan ne a wurin, babu wani ainihin misali a wurin. Ba Bukhari, babu Murtala. A kai za ka shigo wurin na gaba ɗaya, ka shigo wurin ɗin. Ai ba za in kana juyawa za su mai da abin da suke yi. Sai dai ka taso ka dawo wurin. Dan yi ƙarewa gaba, ƙarewa gaba. Tana yana kawai abin da suke, abin da ke gaban su kawai suke yabon su. Da yasa maimakon wannan kwanan a ce mata ba kaza, to wani ne ya kamata ya zauna. Akwai wani yana zaune a wurin kansa, duk da yaran nan iyaka ne a gaban ka suke aika aikan da suke aikatawa. Nan za a fara bin ɗaya bayan ɗaya. Wal hisab, al ardu wal hisab. Ashtatan, ɗaya ɗaya bayan ɗaya, mutafarriqina liyarau a'malahum. Na biyu, na uku, yukafi'ul insan, ana sakawa mutum ala amalihi bin khairi. Wa in kana mithqala dharra, ko da daidai da ƙwayan zarra da kai. Yanzu misalin kamar wanda na cewa wa'annan su taso su dawo wurin ɗin nan su hana wa'annan yara ɓarnan da suke yi a cikin masallaci. Allah inda ikhlasi zai ba su ladan mai amru bil ma'rufi. Gashi a cikin masallaci. Tunda domin wa'annan maɓarnata ne. Sun shigo masallaci zuciyarsu irin ta shaiɗan ce. Baka gansa wuri-wuri. To zuciyarsa irin ta shaiɗan ce, shaiɗan ya sa masa kalli wannan, nuna wannan, tsunguli wannan, tsunguli wancan. Zukatan shaiɗan ya riga ya lankwame zuciyar, yana yawo da hankalinsa yadda yake so. To kai kuma sai ka bi ka buge shaiɗan ɗin. Ka raba su da shaiɗan ɗin. Kuma Allah zai baka. Don haka nan kana zaune, kana kallon gabanka, kana kallon bayanka, kana menene ɗinka. In ba kun sa ido a haka ba, amanan da aka ba mu ba za ta sauku ba. Ba za ta sauku ba. Ba mai biyan ku, ba mai muku sannu. Allah ne zai biya ku. Maimakon ku jira sannu, in na ga wani ma ya yi wasa da ku a kusa ku, sai dai ka ji faɗa. Kana kallo ake haka. Saboda don ka gyara aikinka ka samu ladan shi. Wa in kana mithqala zarra, ko da ɗan abin da kai nan ɗan kaɗan ne, bai wuce ƙwayar zarra ba, Allah ataka biha. Wa yujaza ala ma amila min sharri, ana saka wanda aikata sharri kuwa mahama kana sagiran sharri, duk inda kai da kankanci haka nan ana shi ma za a saka mutum shi. Ko da nuni a ce maka misali ana cikin sallah ka ɗauko waya ka duba, ko a ce maka kana zaune ana kiran sallah ka ɗauko waya kana dubawa, ha ana rubuta maka. Sai an kai ka gaban Allah ka tsaya a ce maka gashi ana hayya ala sala, ga abin da kake kallo. Shi Allah ya san komai ma kake nufi da kallon.
Daga nan in ka saba da musu, kai dan masu dan musu ne, a'a ai abin da janyo ina duba wannan in kashe, a'a lokacin nake duba ce wannan kabari, sai Allah ya toshe bakin nan, wannan tsinannen bakin sai ya toshe shi. Saboda kana sai dai dundurun ɗin jikin zai ba da labari. Fatar jiki za ta yi shaida, hannu zai yi shaida, ƙafa za ta yi shaida, ido zai yi shaida. Idon shi zai ba da labari ainihin ai kaza kaza nake kallo, ga abin da nake so in ji. Ba a jara'a a gaban Allah, sai dai ɗa'a kawai, discipline ake buƙata, ɗa'a, ɗa'a, ɗa'a. Ina gaba ko? Ga surar aya ta farko, idza zulzilatil ardu, yayin da aka girgiza ƙasa, hurrikat liqiyamis sa'a. Kasan ba wai ƙasa ba, ko tirela ce tayan gaba ta fashe. Ba magana ta gaba ko motar mu ta taki. Idan ta nan ta fashe, ta yi nan, ta yi nan, sai salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tafi kwarararararara, ta samu ta tsaya, ta damu ta tsaya cak. Ana alhamdulillah, alhamdulillah. La, amma da salati. To ka duba fa irin motar ta yi wannan taya ta fashe, ka duba yadda muke rudewa. To me zamanin ka tayar duniya ta fashe? Tashin duniya ta fashe, kowa sai ya je, ko dan jinjiri sai ya je wannan bala'i. Ku duba fa tsawa aka yi ta yayaya, amma da zai ga dan jinjiri sun kai minti kaza ba wanda ya ƙara kuka ko tari. Hai, ban zan manta wannan tsawa ba. An wace ba haba, dole aka masallaci nan tsi ce bala'i. To haka gobe kiyama za a dinga jin nunki irin wa'annan tsawarwaki. Wannan tattarta, wancan tattarwatso, in an jima a sake kaman wuta za ta lashe ku gaba ɗaya. To kuma irin hargitsin sai da a kwatanta hargitsin fashewan tayan motar nan. Horrikat liqiyamisa zilzalaha, irin ainihin kaɗawanta, taharikuha ashadid almunasabu li idamiha, wanda zai yi daidai da abun nan ɗinta. Ko keke kake tafiya taya ta fashe, yana ga akwai ɗan tsallen baɗake ko? Eh? In ba sa ba sai ka kwanta ƙasa. To yaya mashin a ce maka ta ta fashe, ta fi kuma na keke. To mota ta fi haka nan, daidai girman abu daidai hargitsi. To ka ko daidai girman duniyan nan ka dube ta, ita ce wanda za ta hargitse. Aya ta biyu, wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta hiddo da nauyin da ke cikinta. Wannan nauyi hikima ta Qur'ani, nauyin menene? Akwai nauyi yake kunuzuha, arzikin da ke ciki, min adh-dhahabi wal fidda. Zinari gashi nan wanda ake mutuwa a kansa, za ka ga awa abu ma karuwa ake yi. Ko dai alamar na tashin kiyaman ne, tunda duwatsun nan daɗa halittuwa suke, halittuwa suke kamar yadda mutane ke halittuwa. Akwai abin akhraja Muslim fi sahihi, hadisi 1013. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تقيء الأرض أفلاذ كبدها. Ga ƙasa za ta amayo da hantunan zuciyarta. Hantan zuciyan ƙasa duwatsu. Daga dinari gashi nan kawai. Amsalul ustuwani, kaman fila, kaman ginshiki shine fila, min adh-dhahabi wal fidda. Har ba su salisu ne kaɗai za su ba, mutum wanda bai san zinari ba zai ce wannan zinariya ce. Wannan zinariya ce, ba mai ɗiba, ina za ka kai, kasuwa ta tashi. Ba komai da su. Kaman a kwanakin baya ne a ce ma kana da tsohon kuɗi tiriliyon.
Sai dai to ko matashi kai aka yi maka matashin kai kace ba ka san matashin kai da kuɗi, ya ba abin nan zazzage za ka yi gazubar ƙasa. A nemo auduga ta fi su. Ga kuɗin mutum sai dai juya ya fashe da kuka. Na kan wa'annan da zauna ina wahala yau gashi ba su da amfani. Kai akwai abubuwa kan kuɗin na ya uku da yawa. To zinarin gashi kawai kan ya duba ga zinari, zinari a ce ma kaman fila. A yau a duniya aka samu zinari kaman filan nan, ƙarshen ta sai an yi yaƙi a wurin. Fayaji'ul qa'ilu qatilu, mai kisa wanda ya kisan kai ya zo, fa yaqulu fi hadha qatala, akan wannan kisan kai. Ya dubi zinari ya ɗirka wa wani bindiga akan kuɗi, yau ga su a banza. Ya shara wani wuka akan kuɗi, yau ga su a banza. Kuma wancan kisan da yana na ana bin sa da shi. Hakan wannan na kisan kai. Ya je ya shiga ɗaki ya yanka mai ɗakin ya ɗebi kuɗin. Akwai wanda ya kashe ubansa saboda kuɗi. Akwai matar da ta kashe mijinta saboda kuɗi. A duba labarin nan da ake bazawa, ana cewa ba ma guda ɗaya ne ba. Labarin da aka ce mata ta haɗa kai da ‘ya'yanta, da matar da ‘ya'yan suka haɗu suka kashe miji. Su ‘ya'ya suka kashe ubansu, ita mata ta kashe mijinta. Mai aiki zo ya gama ya kashe shi, aka ce to ɗauki ATM ɗinsa ka je ka ɗebo kuɗi. Aka ɗauki ATM aka je aka ɗebo kuɗi. Gobe kiyama kuɗin da ba su ma kai kuɗi ba, tun da muna murisid ne ba su kai zinarin ba. Gobe kiyama ka ga wannan mata ta ce akan wannan na kashe mijina. Ya su ce akan wannan muka kashe ubanmu. Gashi yanzu ba a san abin da za ba, ashe ma aikin banza duwatsu ne. Wa yaji'ul qati'u, mai yanke zumunci shi ma ya zo. Mai yanke zumunci. Shi ya ga yayi kuɗi, yana yin yan kwabbai kawai tarkata ya gudu ya koma can cikin ganye ya ɓoye. Ya yi kuɗi zai koma can ya ci gaba da ci da shi da matansa da 'ya'yan shi da yaran shi. Fa yaqulu fi hadha qata'tu rahimi, saboda wannan na yanke tunda a wurin ba ƙarya. Ya ce a'a, wani kaji ya ce saboda ina da baƙi yan uwana abokaina sukan zo daga ƙasan waje, in suka zo ba sa son shigowa anguwan talaka, hisa na koma can. Sai kaga yayanka amma ba mu ba. Wa yaji'u sariqu, ɓarawo zai zo, fa yaqulu fi hadha quti'at yadi, akan wannan aka yanke hannuna. Thumma yad'unahu, daga nan su kira shi, fala ya'khudh, su bashi nan, fala ya'khuduna minhu shay'a, komai ba sa ɗauka. A hadisin ana al-afaladu jam'u faladha wa hiya qit'atun min al-kabidi, asalinta yanki ne na hanta, maqtu'atun tulan, wanda aka yanko shi mai tsawo shi da falazu. Amsalul ustuwan ay jam'u ustuwanatin wa hiya sariya wal amud, da ginshiki, imma a ce sariyatul masjid ko a ce amudul masjid. Wa shibhuhu bil ustuwana li idamihi, ana kwatanta shi da wannan ginshiki saboda girman shi. Sharh Muhammadu Fuadul Muslim. Na'am, mu koma inda muka taso. Ko ina ne oho? Nam kila ko? Takhrujul ardu kunuzuha, a wani maganan ƙasa za ta hiddo da arzikinta. Zamana Isa wa ma ba'dahu. Fazilzalu ala hadha, girgizan ƙasa a wannan fi duniya, a duniya za a yi shi kenan kafin lahira. Wakila mautaha, an ce me yake da suna, ƙasa za ta fito da abin nan ɗinta, me wakatil ardu asqalaha, ana nufin matattunta. Wakila mautaha tukhrijuhum fi nafaqati thaniya, ko kuma ayan ta tara duka, ta hada da na duniya da wancan na lahiran. Na uku, wa qala al insanu ma laha, insanul kafir.
Mutumin da ke ƙaryata tashin alkiyama zai ce me ya same ta? Masu in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa haya. Wani wurin wa ma nahnu bi mab'uthin, mu ba wanda ake tadawa ba ne ba. To sai kuma gashi an tashi. Yawma idhin me yake da suna qala al-insanu al-kafiru bil ba'si ma laha inkara li tilka al-hala. Yana musanta wannan abun, menene ya faru, me yasa muka sa yau ake irin wannan tashin tashina? Wancan ranar ne da baka yarda da ita ba, ita ce ta zo. Yawma idhin, rannan, tuhaddithu akhbaraha, ƙasa za ta ba da labarinta. Tukhbiru bima amila alaiha, za ta ba da labarin abun da aka yi akanta min khairin wa shar. Bi anna rabbaka awhalaha, saboda ubangijinta ya yi mata umarni ta ba da labari. Amarha bi dhalika kama fil hadisi. Tashhadu ala kulli abdin aw amatin bi kulli ma amila ala zahriha. Za ta yi shaida akan kowanne bawa ko baiwa ainihin bi kulli ma amila, da duk abun da ya aikata akan bayanta. Ko da an ce hadisi ba ingantacce ba, amma ma'anan hadisin ai daidai ke da aya. Aya ta shida, yawma idhin yasdurun nas, rannan mutane za su ɓarko. Yasduru ainihin za su fito, biyan sare za su koma, misali yasduru za su hauro su dawo, yansarifuna min mawqifil hisab, za su taso daga filin alkiyama ashtata, wannan da murna, wannan da baƙin ciki. Mutafarrikin fa'akhidun zatil yamin, tunda an gama an fashe daga filin alkiyama, wannan sun yi dama ana ta tafiya ila aljanna, wa akhidun zata shimal ila nar. Wato idan aka riga aka fuskantar da kai baka da ta cewa ba dama ka tirje, sai ki ce kana kallo sai yanzu wa'ancan na tafiya na annasha annashawa annashawa, sai dai akwai sirati a gaba. Wa'ancan na tafiya a hargitse, su dama ko hanyar gidan aljanna bai da su ba, kwai hagu yan wuta. Wamtazul yawma. Sau da karan an riga an raba. Ba wani ba da haƙuri a wurin da za ka yi. In kana son ka nemi nema daga yanzu, yi abin da ya dace da kai daga yanzu. Liyurau a amalahum, don su ga sakayyan ayyukansu, ai jaza'aha min aljannati aw an-nar. Tunda nan lokacin kowa ya tafi zuwa ga sakamakon abin da ya aikata, wanda za a kyauta musu sun tafi gidan ni'ima, wanda kuma Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Akwai naharu kama fi qaulihi ta'ala wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Ko da ku an haɗe a duniya, ranar alkiyama ranan za a rarraba. Muminai yadda suka ware a duniya can ma ware suke, wanda ko suka je suka haɗe su haɗe abunsu. Wa qawlihi ta'ala fa'akim wajhaka lid-dinil Qayyim min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah yawma idhin yasadda'un. Man kafara fa alayhi kufruhu ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. يا رسول الله كويا بيسورارو فأقم وجهك للدين كسيت فيسكا كغا الدين القيم سيئ من قبل أن يأتي يوما tun kafin wani wuni ya zo, la maradda lahu min Allah, babu ba mai mayar da shi daga Allah. Wani ya riga ba mai cewa ya koma, ba wanda ke da iko, to wane mutum ma? Yawma idhin yasadda'un, rannan ainihin za su gangaro, za su fuffuto. Man kafara fa alaihi kufru, wanda duk ya kafirta kafircinsa na kansa.
Wa man amila saliha, wanda ya aikata aiki nagari, fali anfusihim, don kawunansu. Yamhaduna, su kai shimfiɗa. Mu koma inda muka taso, aya ta 7. Faman ya'mal mithqala zarra, wanda duk yayi aiki daidai da ƙwayar zarra, zinata namla, nauyin tururuwa sagira, nauyin kiyashi, khairan yarahu, yani yara thawabuhu, zai ga ladansa. Wa man ya'mal mithqala dharra sharran, wanda ya aiki daidai da ƙwayar nauyin ƙwayar zarra na sharri, yarahu, yara jaza'ahu, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharr. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. Ku nemi katanga daga wuta bayan Allah ko daidai da tsagen dibino. Faman lam yajidi, wanda bai samu ba, fa bi kalimatin tayyiba. Kai wa mutum magana da daɗa ma ka yi sadaka. Baka sadu da shi ba, da kalmomi marasa daɗi, da kallo na raini ko na wulaƙanci. Fa hadhihi akhwafu aya fil Qur'an. Wannan na daga cikin ayoyin da suka fita da hankali Alqur'ani. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ إذا زلزلت أربع مرات كمن قرأ القرآن كله. Kama wanda ya karanta Alqur'ani gaba ɗayan shi. Rawahu Tha'labi bi sanadin da'ifin, lakin yashhadu lahu ma rawahu Ibnu Abi Shaybah marfu'an: idza zulzilat ta'dilu rubu'ul Qur'ani. Intaha Khatib inda ka ɗebo maganar بانتهائه ننتهي. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.